Littafin Dr. Khalil na ɗaya. A hankali yake cin fruit salad ɗin da ke gabansa, kansa a sunkuye yana murmushi, yana murmushin nan nasa mai kyau da ya kai ga har idan yana yi dimples ɗinsa na fitowa. Ya girgiza kai sannan ya ɗago yana kallon matashiyar matar da ke zaune kan kujera da ke kallon na take kallon nasa, fuskar a ɗaure ta kafa masa ido tana kallo. Murmushi ya kuma yi mai sauti zai yi magana ta riga sa fusace ta ce, "Oh, ga mahaukaciya na magana ko Khalil, ni ce ma na zama abin dariyarka ko?" Ya ɗan maraice ya ajiye cokalin da ke hannunsa ya ce, "Ba haka ba ne Mom, ki yi haƙuri." Ya shafa kansa damuwa ya ce, "Kin san komai fa lokaci ne Mom, kawai su Ummi da Abba sun kasa gane hakan ne. Sun ƙi fahimtar abin da nake nufi. I'm just bored of all this." Shafa kansa ya kuma yi, har lokacin fuskarsa na ɗauke da damuwa yana kallon small mom ɗinsa. Sallamar da aka yi yasa duk suka mai da hankalinsu ga bakin ƙofa tare da amsa sallamar. Miƙewa mom ta yi ganin baƙi ta yi da far'arta tana musu sannu da zuwa. Suka ƙaraso cikin falon aka shiga gaggaisawa. Khalil ya miƙe yana kallon small mom ɗinsa tasa ya ce, "To Mommy, sai na kuma dawowa ko zuwa gobe?" Ta ce, "A'a, ka dai dawo zuwa anjima da daddare, ba mu gama magana ba." Ya yi murmushi ya ce, "Insha Allahu Mom." Kwanon fruit salad ɗin da ya ci ya ɗauka zai kai kicin. Ta ce, "A'a, ka bar shi kawai, za a kwashe." Ya ce, "No, bari in kai Mom." Ya nufi kicin da kwanon ya ajiye sannan ya fito ya yi ma baƙin sallama ya fice daga falon yana kallon agogon hannunsa. Gun motarsa ya nufa yana tafe yana satan kallon wata bishiya da ke ɗauke da fararen kujerun roba da tebul a ƙarƙashinta. Ya ga kowa kowa inda ya gani ɗazu gurin suna nan ko sun bar wajen. Suna zaune ko har lokacin su biyu kamar yadda ya same su da ya shigo. Sai dai wannan karon ba hira suke ba, ɗaya na danna wayarta ɗaya kuma na waya ne. Haɗa ido suka yi da wacce ke dan ke dalla ke dan ƙawar ce ke danna waya don ita ma satan kallon nasa take. Ya ɗauke kansa da sauri, ita ko kallon mai wayar ta yi tana ‘yar dariya ta ce, "Dubi gantalallen neman gaisuwa ta yake." Da sauri ta yi pretending ta ce, "La yaya Khalid, yaushe ka zo?" Juyawa yana kallon ta, duk ya san ta ga shigowarsa ɗazu. Babu yabo ba fallasa ya ce, "Kin ban saƙo ne?" Ta ɗan yatsuna fuska ta ce, "No, kawai na yi mamakin ganin ka a gidanmu ne yau because ba saba zuwa ka yi ba. Anyway, ina yini?" Ya watsa mata wani mugun kallo ya buɗe motar sai shige yayi horn, mai gadi ya buɗe masa gate ya fice daga gidan. Dariya ta saki tana kallon ƙawarta da ta kasa ci gaba da wayanta take ta raka sa da kallo har ta daina hango motarsa. Mai gadi ya rufe gate ɗin can ta maida kallonta ga ƙawar tata da ke ta faman dariya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Gaskiya gayen nan ya haɗu Mina. Ni dai haka kawai na ji yana burge ni." Mina ta ma ƙawarta wani irin kallo ta ce, "Shi Khalil ɗin ne ke burge ki? Tabɗi, da kin san halinsa da ba za ki ce komai ba wallahi. Wannan mugun ɗan rainin hankalin, ai ni tun da na taso kallon arziki bai taɓa haɗa mu ba, kin dai ga ɗan uwana ne. Ki bari zan baki labarin ko waye shi Salma. Kin taɓa ganin wani cousin ɗina ya shigo gidan nan ban gaishe sa ba? Kuma kin dai san ni da son zumunci. Tunda har kika ga Khalid ya shigo gidanmu ban gaida sa ba, na ɗauke kai, ki yi shiru kawai." Salma ta ce, "Haba, abin ya ban mamaki wallahi. To Allah ya kyauta. Ni dai mu shiga ciki in yi ma Momi sallama in kama hanyar gida kafin mama ta fara kira na." Mina ta ce, "Haba, tun da wuri haka? To ki bari baƙinta su tafi mana. Na san ba daɗewa za su yi ba." Salma ta harare ta ta ce, "Lallai kam, da yake ke a gidanku kike ba, shi yasa zaki ce in jira baƙin da ban san ranar tafiyar su ba." Miƙewa Salma ta yi ta nufi cikin gida. Mina ta miƙe tana dariya ta bi ta suka shiga falon a tare. "Barkanku da zuwa," ta yi ma baƙin sannan ta ce, "Mama, ni zan tafi." Ta ce, "To shikenan ƴata, sai an jima." Ƙarfe 9:30 na dare Khalil ya gama parking ɗin motarsa a parking space ɗin da ke cikin gidansu da ke GRA Kaduna. Ya buɗe motar ya fito yana kallon motar dad ɗinsa, ko ba a gaya masa ba ya san ya dawo. Ya nufi balcony da zai sada shi da ƙofar shiga babban falon gidan. Can ciki yayi sallama ya shiga falon, ya tarar da ƙanwarsa Ruƙayya kwance tana kallo. Ta miƙe zaune ganinsa ta ce, "Sannu da dawowa, yaya Khalil." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Sannu," sannan ya nufi upstairs ɗin daddynsa. Suka kusan cin karo da ya ja baya da sauri tare da ɗan rintsa ɗan tare da risinawa ya gaishe shi. Babu yabo ba fallasa mahaifin nasa ya amsa, sannan ya ce, "Ina neman ka a falo na." Dad ɗinsa na faɗin haka ya juya ya koma zuwa falonsa. Khalil ya share wata zufa da ke keto masa a goshi, ya shafa kansa, sannan ya shiga haurawa saman a sanyaye. Ɗakin mom ɗinsa ya nufa, tana zaune gefen gadonta tana waya. Mai aiki na yayyanka mata fruit a faranti. Ya nemi gefenta ya zauna har ta gama. Tana kallonsa ta ce, "Sai yanzu, son?" Ya ɗan maraice mata ya ce, "Ummi, don Allah ki raka ni gun Abba, wai yana kira na." Ta yi masa wani irin kallo ta ce, "Sai na raka ka? Ashe ko ba za ka je ba kenan." Ya ciro handkerchief ya share fuskarsa, bai ce komai ba ya miƙe ya fita daga ɗakin ya nufi falon abbansa. Zaune ya tarar da abban nasa yana shan kofi. Ya zauna ƙasan kafet ɗin da ke tsakiyar falon ba tare da ya kalle sa ba ya ce, "Abba, gani." Abba nasa ya ajiye kofin hannunsa ya ce, "Ka gama play ɗin, ka gama wasan ɓuyan da kake yi da ni, Khalil?" Khalil ya ɗan yi murmushi ba tare da ya shirya ba ya ce, "Wallahi ba haka ba ne, Abba, aiki ne ya min yawa a clinic." Ummi ce ta turo ƙofar falo ta shigo. Khalil ya ji daɗin ganinta, ta nemi gefen mai gidan nata ta zauna. A hankali Khalil ya ɗaga kai yana kallon abbansa, ganin shirun da yayi yayi yawa. Kallonsa ya ga Abba na yi, hakan ya sa ya dukar da kansa kuma. Abba ya girgiza kai ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Me kake nufi da mu, Khalil?" Kasa cewa komai Khalil ya har lokacin kansa na ƙasa. Abba ya maida kallonsa ga TV da ke ta aiki a falon ya ce, "Shikenan, that is clearly show that raina mu kawai kayi, don haka ni na yanke shawarar haɗa ka da either Mina ko Maryam. Ka je ka yi shawara ka zaɓi ɗaya cikinsu and bet me that won't take a long time." Ka tashi ka bamu waje. Kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi Khalil ya yi daga inda yake a durƙushe, komai nasa ya tsaya cak. Da ƙyar ya shiga share zufar da ke keto masa a fuska, ya ɗaga kai yana kallon mom ɗinsa da ko kaɗan bai ga alamar hakan ya dame ta ba. Sunayen waɗanda Abba ya ambato masa suka shiga yawo a kansa, wai Mina ko Maryam. Ji yayi kamar ya saka ma iyayen nasa kuka. Muryar Abba ya ja tsakiyar kansa yana cewa, "Na ce ka tashi ka bamu waje." Ɗago kansa yayi da sauri ya maraice murya yana kallon iyayen nasa ya ce, "Dan Allah Abba, dan Annabi kayi haƙuri Abba, wallahi ni duk bana son su. Na maka alƙawarin nan da wata ɗaya kacal zan gabato muku da matar da zan aura. Please Abba na, consider me. Na san na muku laifi." Ya ƙarashe maganar kamar zai yi kuka. Abba na masa mugun kallo ya ce, "Ka raina mana hankali. Ka raina mana hankali." Ya ce, "Come on, get out of my sight." Juyawa ya da sauri yana kallon mamansa. Idonsa ya kaɗa ya yi jawur. Cikin rawan murya ya fara mata magana, "Ummi, dan Allah ki sa baki." Harara ta watsa masa ta ce, Da kan ba yanzu ba." Dafa kansa yayi zuciyarsa na tafarfasa. Eh, shi da ya aure da auri waƴannan yaran da Abba ya ambato masa, gwara ya mutu ba aure. That is aside. Ma shi ko kaɗan bai son auren zumunci, kallon arziki baya haɗa sa da yaran ƴan uwan iyayensa gaba ɗaya, duk baya sake musu. Goge fuskarsa yayi da handkerchief, a natse yana kallon Abbansa ya fara magana. "Abba, na san na muku laifi, please ku yi haƙuri ku yafe min. Na kuma muku alƙawarin nan da wata ɗaya zan." Da cikin tsawa Abba ya daka masa ya ce, "Enough, malam, tashi ka ban waje." Khalil bai kuma cewa komai ba, ya miƙe da ƙyar ya juya ya fice daga falon.
Ƙarfe 11:30 Ummi ta shigo ɗakin Khalil. Yana kwance ya kafa ma AC ido, da ganinsa ka san abin duniya ya ishe sa. Ummi ta ƙaraso ta zauna gefensa tana kallon sa. Ya miƙe zaune ya ce, "Ummi na, kin ga abin da Abba ke shirin min ko?" Ummi ta ce, "To ai kai ka ja ma kanka Khalil. Tun yaushe muke bin ka kana kakkaucewa, ka maida mu yara." Komawa yayi ya kwanta, bai kuma cewa komai ba. Sarai ta san halin ɗan nata da abin da ke iya faruwa kafin gobe in ya kwana cikin tashin hankali nan da yake ciki. Hakan yasa ta ce, "Ka kwantar da hankalinka son. Na shawo mana kan Abba, amma fa da ƙyar ya kuma baka wata ɗaya. Ya kuma baka wata ɗayan da kace, don haka kafin lokacin ka gabato mana da matar taka. Karka kuma ban kunya, ka sani ni bana son abin da zai taɓa min kai, son." Miƙewa Khalil ya rungume ummin tasa cike da jin daɗi, ya shiga mata godiya. Ta shafa kansa tana murmushi, ta sa masa albarka, sannan ta miƙe ya mata sai da safe ta fita zuwa ɗakinta. Kasa bacci Khalil ya yi daren ranar, duk da hankalinsa ya kwanta, amma damuwarsa ɗaya, ta inda zai fara nemo matar da zai gabato ma iyayensa yake nema. Ta ina zai fara? Wannan jan aiki ne. Tunanin hakan na mugun tada masa hankali. A hanzarce Khalil ya gama shirinsa cikin baƙar suit da wando da farar t-shirt, sai necktie ash color. Ɗakin umminsa ya nufa, ya same ta zaune gaban madubi tana gyara gashinta. Ya ce, "Ummi na, zan tafi." Ummi na kallon sa tace, "Baka yi breakfast ba." Ya kalli agogon hannunsa ya ce, "Idan na je office zan yi. Ummi, sai na fara zuwa cikin gari an duba min motata." Ummi ta ce, Ba John ya kai shekaran jiya ba an gyara?" Ya girgiza mata kai ya ce, "A'a, it is still not okay. Zan je da kaina yanzu." Ummi ta ce, "Ikon Allah, to shi kaɗai ne motar ka Khalil? Ka ɗauki wata mana, in ya so ko an jima sai John ya maida ta." Ya ce, "No, zan tafi da ita yanzu. Ummi na, Ummi, ni na fi son in je da kaina." Ummi ta ce, "To, Allah ya tsare." Ya nufi ƙofa zai fita ya ce, "Amin Ummi na, sai na dawo." Ta ce, "To, a da lafiya." Yana saukowa daga matattakala suka haɗu da Rukayya. Ta ce, "Yaya, baka yi breakfast ba?" Ya ce, "Eh, sauri nake, sai na je office." Ta ce, "To yaya, ka ajiye ni, ni ma school zan tafi yanzu." Ya ce, "Cikin gari na nufa yanzu." Yana kai nan ya sauka ya nufi ƙofar fita daga falon. Ta bisa da kallo, sannan ta ɗan taɓe baki ta nufi ɗakin Ummi. Ƙarfe 8 da kusan rabi Khalil ya iso cikin gari, ya miƙa ma injiniya ɗin motarsa, sannan ya nemi kujera ya zauna tare da fiddo wayarsa yana dannawa to A1. Tafe take tana binciken jakar da ke saƙale a kafaɗarta, alaman tana neman abu. Tak ta tsaya ta ware ido haɗe da buɗe baki ta saki salati tana kallon cikin jakar. Hakan ya ja hankalin Khalil da ke zaune har lokacin yana danna waya. Juyawa ta ta bi layin da ta fito daga da kallo. Can ta ɗan taɓe baki haɗe da tsaki ta zuge jakar ta kuma saƙala sa a kafaɗarta da kyau, sannan ta ci gaba da tafiyarta da takunta mai jan hankali. Sanye take da riga da siket ta atamfa orange colour mai ratsin ash da brown. Hijabin jikinta ma orange ne, ya wuce gwiwar da kaɗan. Haka ma takalmin ƙafar ta orange ne. Jakar hannunta kaɗai ne brown. Da ganinta ka san makaranta za ta. Khalil ya bi ta da kallo har ta isa bakin titi, sannan ya yi tsaki ya ci gaba da duba wayarsa. Tsaye ta yi bakin titi alamar tana jiran abun hawa. Ba a kuma ɗauki lokaci ba ta samu ta hau suka bar gurin. Kamar an ce Khalil ya juya ya ga wasu fararen takardu a ƙasa daidai inda ta tsaya. A ƙasa daidai inda ta tsaya, ya miƙe ya nufi gurin ya ɗauka ya kwashe takardun har uku yana kallon su. Receipt ya gani da admission letter, sai handout na physics. Ya girgiza kai haɗe da tsaki da kamar zai wurgar da su, sai kuma ya fasa ya linke su ya koma ya zauna da zummar ya ba wani kanikawan idan sun ganta su bata. Cikin minti 15 aka gama yi ma motarsa abin da ya kamata. Ya ba su kuɗi, duk ba su buƙaci hakan ba, sannan ya shige motarsa ya kama hanyar ofis cikin hanzari don ya makara. Tana zaune a class ta sa chemistry text book ɗinta a gaba kamar mai karatu, ta ji an ranƙwashe ta.
Ta juya da sauri kuma a fusace don ta ga waye. Ta wani haɗa rai ta ce, "Ba na son irin wannan wasan, Aisha." Aisha ta zauna ta ce, "Allah ya baki haƙuri." Sauran ƙawayen nata ma zaunawa suka yi suna kallon ta. Ummi ta ce, "Wai me ya faru ne, Aisha? Yau duk you are not on yourself." Ta yi musu wani irin kallo ta ce, "Dole ku ce I'm not on myself tunda ba receipt ɗinku ba ne ya faɗi." Maryam ta ce, "Awo, wai shi yasa kika zama haka? Ba mun ce miki zaki gani ba, ƙila ma a gida kika zubar." Tsaki Ashna ta yi ta ce, "Eh, na ji, zan gani a gida, ku rabu da ni." Bilkisu ta miƙe ta bar wajen. Nafisa ta bi bayanta. Ashna ta bi su da harara, sannan ta ce, "To bari in ta murna tunda na zubar da receipt ɗina mana." Tana kai wannan ta miƙe ita ma ta fice daga class ɗin. Ummi ta ce, Da Allah mu rabu da ita, mu muka zubar mata ne da za ta yi ta wani fushi." Miƙewa ma suka yi suka bar class ɗin. Khalil ne zaune ofis ɗinsa, ya jinginar da kansa jikin kujera, idonsa lumshe. Maganganun umminsa ne ke masa yawo a ka. Tunanin ta inda zai fara neman mata kawai yake. Ko kaɗan shi kan matan Kaduna ba su masa ba, ba sa burge sa. Buɗe ofis ɗinsa da aka yi ya sa ya gyara zamansa. Da sauri ya buɗe ido ya ga wani isasshen ne zai shigo masa ofis ba knocking. Ta rufe ƙofar bayan ta shigo, ya wani haɗa rai yana kallon ta, dama ya san ba zai wuce ita ba. Bai jira jin me za ta ce ba, a nitse ya ce, "Get out." Ta ɗan maraice masa ta ce, "Ka ga fa files na kawo maka sa." Ya kuma haɗa rai ya ce, "Ki bar min ofis na ce." Ajiye files ɗin hannunta ta yi, nan da nan idonta ya kaɗa, ta juya za ta fita. Murya can ƙasa ya ce, "Amisha." Ta juya tana kallon sa, sai ga hawaye. Ya miƙe tsaye ƙarasa kusa da ita, ya kamo hannunta, sai ta sakar masa kuka. Dafa kafaɗarsa ya ɗago kansa yana goge mata hawayen idonta, a hankali ya ce, "I'm sorry." Gyaɗa masa kai sai hawaye na ci gaba da zuba a fuskarta ta ce, "Abba na ya ce in kawo maka files." Tana faɗin haka ta juya ta fita daga ofis ɗin tare da kallon ƙofar. Komawa ya zauna ya lumshe idonsa, duk abin duniya sun ishe shi. Bayan minti 10 da fitan Amisha, aka ƙwanƙwasa masa ƙofa. Ya tura fayil ɗin gabansa, bayan kamar minti 1 ya ce, "Come in." Wata nurse ta shigo riƙe da fayil a hannunta, ta gaishe sa cike da ladabi, sannan ta ce, "Doctor, patient zaka duba kuma emergency ne." Ce, "Don me zaki kawo min baki kai wa Dr. Umar ba? Ni ɗin ni inji ne?" Ta ce, "No sir, suna tiyata ne, oga ne ce in kawo maka." Tsaki yayi, ta ajiye masa fayil ɗin ta fita. Ba ɗauki lokaci ba nurse ɗin ta dawo da patient. Patient ɗin ya ɗaga kai yana kallon yarinyar da bata wuce 18 ba. Babu abin da take sai kuka, tana riƙe da cikinta. Ya ɗan yi tsaki mara sauti, ya jawo fayil ɗin ta ya buɗe yana dubawa. Nurse ɗin ta juya ta fita. Ya ce, "Ke malama, ba kuka zaki min ba, amsa min duk tambayoyi na zaki." Shiru sai tana goge hawayen fuskarta tana kallon sa. Jin yadda ta yi shiru lokaci ɗaya yasa ya ɗaga kai yana kallon ta. Ta sunkuyar da kanta da sauri. Cire farin glass ɗin idonsa yayi, ya sake fuska, ya ɗan sassauta murya ce, "Daurewa zaki yi, Zinat, and tell me what is your problem. Look at me." Ta ɗaga idonta da ya rine, duk kuka take yi, tana kallon sa. Ya sakar mata murmushi, sannan ya shiga yi mata tambayoyi tana ba su amsa. Ƙarfe 4:30 Ashna ta shigo gida, ta jefar da jakarta nan bakin ƙofa ba tare da ta kalli Inna da ke tuƙa tuwo a tsakar gida ba. Ta shige falo. Inna ta taɓe baki ta ce, "Aniyar ki ta bi ki yarinyar nan, kuma ba ni kika wurga ma jaka ba, Adamu kika jefa ma." Ashna ta fito ta ce, "Kin fara ko Inna? Ni dai fa ki dinga ƙyale ni. Kina ganin na ɓatar da takardun makaranta na gaba ɗaya duk ban gani ba." Inna ta miƙe da sauri ta dafa ƙirjinta ta ce, "Takardun makarantar ki?" Ashna kamar za ta yi kuka ta ce, "Eh mana." Inna ta ce, "Ɓarawo ne ya sace su ko ya aka yi?" Ashna ta ce, "Eh mana, kuma gashi ni yanzu ban san me zan ce a makaranta ba, ga kuma Abba ma ban san me zan ce masa ba." Inna ta ce, To wake ta wani Abba? Yanzu kawai gobe in shirya in raka ki makarantar in yi masu bayani." Ashna ta zaro ido ta kwashe da dariya ta ce, "Allah ya tsare ni, an ce miki makarantar ta yara ce, kuma sannan ba a bari tsofaffi su shiga. Yanzu dai abin da nake so da ke kawai ki ce za ki ce ma Abba kina."
Kwalema sai kika buɗe jakar makaranta ta, takardu sun yi yawa, sai kika kwashe kika zubar, kuma masu kwasan shara suka zo suka zubar. Kin ga ai ba zai iya cewa komai ba, sai ya tafi makaranta.